Al'umma da dama sun cika da mamaki biyo bayan kalaman da jarumin nan na masana'antar Kannywood Adam A. Zango ya yi akan abokinsa wato Ali Nuhu. Tun a farkon watan Yunin da ya gabata ne dai Adam A. Zango ya gamu da wani hatsari a kwanar Ɗangora kafin mai yaƙi a lokacin da yake ƙoƙarin zuwa jihar Kano daga Kaduna. Hatsarin dai ya ritsa da shi da wasu abokan aikinsa wanda aka samu asarar rai a sanadiyar hakan. Sai dai bayan faruwar ibtila'in ne al'umma da dama suka riƙa tururuwa domin zuwa duba jarumin a asibiti, musamman abokan sana'arsa ta fim. Wannan ziyarar dubiya dai ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta sakamakon rashin ganin fuskar fitaccen jarumin nan wato Ali Nuhu, duk da cewa wasu na ganin Ali Nuhun ya je dubiyar a sirrance. Hakan dai bai zo wasu da mamaki ba, ganin yadda a shekarun baya magoya bayan jaruman biyu suka riƙa ƙoƙarin kunna wutar rikici a tsakaninsu. Ko da yake dai daga baya jaruman sun sasanta tsakaninsu kuma suka ci gaba da mu'amala yadda ya kamata. Sai dai wani abu da ya bawa jama'a da dama mamaki shine yadda aka hangi wani faifan bidiyon Adam A. Zango a ranar Alhamis, inda yake miƙa godiya ga dukkan waɗanda suka ziyarce shi a asibiti da ma waɗanda suka taimaka da addu'o'i. Bisa mamaki kawai sai aka jiyo jarumin yana miƙa godiya ta musamman ga sarkin Kannywood wato Ali Nuhu, inda Adamun yake cewa Ali Nuhun ne ya ɗauki nauyin jinyarsa gaba ɗaya a tsawon lokacin da ya shafe a asibiti.
Sarki Ali.
Na'am.
Dan kusan in ce tsabgata ta asibiti kusan shi ya ɗau nauyi gaba ki ɗaya.
Na'am.
So musamman gaisuwa da credit goes to him.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Ko mutane da yawa kuma da suka bani gudunmawa
Na'am.
na kuɗi, ba su zan kira sunayensu ba.
Na'am.
Amma ina musu godiya su ma 100%.
Wannan batu dai ya bawa jama'a da dama mamaki, yayin da wasu ke cewa dama jaruman kansu a haɗe yake, domin kuwa alaƙa ce irin tawa da ƙani a tsakaninsu, magoya baya ne kawai suke shirmansu. 'Yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu sakamakon sanarwar da gwamnatin jihar Bauchi ta fitar na naɗa wani ɗan Cana a matsayin mai bawa gwamna shawara kan harkokin tattalin arziki. Gwamnan jihar Bala Muhammad ne ya sanar da hakan a ranar Alhamis, yayin da yake rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da cibiyar China Global Promotion Corporation Research Center. A cewarsa, an yanke wannan mataki ne da nufin ɗaga matsayin Bauchi zuwa cibiyar haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa. Wannan ne ta sa wasu ke ganin matuƙar ɗan ƙasar Sin ɗin ya cancanta, to fa babu wani aibu a naɗin da aka yi masa, domin koma waye aka naɗa burin dai shine ya yi wa al'umma aiki, yayin da wasu ke ganin akwai zakakuran da za su iya aiki sama da ɗan canan, kuma mazauna jihar ta Bauchi ne, su ya kamata a ɗauka, ba wai a ɗauko wani bare ba, domin Bahaushe dai na cewa sai gida ya ƙoshi ake kaiwa dawa, inda wasu ke cewa a halin da Najeriya ke ciki na matsalolin tsaro, bai dace a ce ana kawo jajayen fata cikin harkokin gwamnati a Najeriya ba, duba da irin illar da wasu daga cikinsu suka yi wa ƙasar. Biyo bayan auren da Rahama Sadau ta yi a makon da ya gabata, wanda ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. A halin yanzu dai tuni kallo ya koma kan fitattun jarumai mata a masana'antar ta Kannywood. Auren dai na Sadau ya ba wa jama'a da dama mamaki, domin da fari ana ganin kamar ba aure ne a gabanta ba, sai dai bisa mamaki sai aka ji ta ta angwance da mijinta Ibrahim Garba, wanda har zuwa yanzu 'yan social media ke ta bincike domin gano shi. A halin da ake ciki dai kallo ya koma kan jaruman da ba su taɓa aure ba a Kannywood, kamar su Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, Fati Washa da sauran jarumai mata na masana'antar ta Kannywood. Wasu dai na ganin irin rayuwa mai tsada da matan ke yi shine yasa ba za su iya aure ba, domin ba lalle mazajen da za su aura su ba su ci gaba da yin abubuwan da ke kawo musu kuɗi a halin yanzu ba. Yayin da wasu ke ganin rashin samun mazajen auren na gaske ne yasa matan suka ƙi auruwa, amma ba wai da son ransu suke zaune ba aure ba. Ko a makon da muke ban kwana da shi, an jiyo matashiyar jaruma a masana'antar wato Maryam Yahaya tana roƙon mijinta da ya dubi Allah ya fito, domin a cewarta ya yi jinkiri da yawa. Rashin auren ne da ya sa ake wa da yawa daga cikin matan na Kannywood mummunar fassara, wanda suka daɗe suna bayyana duniya cewa zargin fa da ake yi a kansu ba gaskiya ba ne.